Sharɓaɓɓen koren itace na tsaye a tsakanin duwatsu. Waye zai taɓa yadda cewa wannan fadan Durɓawa ne? Mutanen da suka yi rayuwa sama da shekaru 1000 da suka wuce. Sai ka iya ɗaga wannan ƙasurgumin dutsen kafin ka cancanci zuwa fagen yaƙi. Hakika wannan shine sharaɗin shiga sahun sojoji. Akwai kaburbura da suke nan kuma ana ganin alamansu har yanzu. Kaburburan tsofaffin sarakuna da suka yi mulki sama da shekaru 1000 da suka wuce. Maraba da zuwa Durbi ta Kusheyi, asalin yankin da aka sani da jihar Katsina a zamanin yanzu.
Magana tarihin ƙasar Hausa ma kaf, ba ma Katsina ba, ba zai cika ba in ba ka taɓo Durbi ta Kusheyi ba. Dalili kuwa, na farko dai Durbi ta Kusheyi ta rayu kafin Katsina. Ta rayu kafin duk wani birni da ke arewacin Najeriya. Da nan ne cibiya ta sarakuna na ƙasashen Hausa. Durbi ta Kusheyi ta samo asalinta ne tun ta fara tun daga Sarki Kumayau, wanda ya fara sarautar Durbi ta Kusheyi.
Durbi ta Kusheyi wani yanki ne mai ɗimbin tarihi da ke ƙaramar hukumar Mani a jihar Katsina. A nan ne za a samu kaburburan tsofaffin sarakunan Katsina na zamanin jahiliya. A shekara ta 1992 aka gudanar da wata haƙa na musamman inda aka samu abubuwan tarihi da dama. A halin yanzu wurin na nan an killace shi a matsayin wajen kayayyakin tarihi. Yana tsaye a tsohuwar birnin Katsina. Ya kai shekaru 600. An gina shi ne a zamanin Sarkin Katsina Muhammadu Korau, 1398 zuwa 1408, wanda shi ne shugaban musulunci na farko. A nan ne aka kafa daular addini da tsarin kasuwanci da kuma ilimi. Yana matsayin ɗaya daga cikin ginin bene na farko a Afirka, kuma shi ne na farko a yankin Afirka ta Yamma da aka gina shi a ƙarni na 14. Tsohon ƙasaitaccen gini ne da matuƙar ban sha'awa ga masu yawon buɗe ido na cikin gida har ma da na ƙasashen waje. Husumiyan Gobarau na tsaye a daidai tsakiyar birnin Katsina.
Shi ba wani gini da ya kai tsawon shi a Katsina. Ana hawan shi a kiran sallah, kuma makaranta ce. Kuma wannan gini ya fi shekara 500 da aka yi shi.
Wannan wurin shine ainihin masarar Juma'a na farko a Katsina. Kuma wannan Asumiya Gobarau shi ma yana ɗaya daga cikin university na farko wanda aka fara nan Katsina. Kuma malamai suna zuwa daga wani gari ake kira Mali, daga university na Timbuktu.
Amma mazauna jihar Katsina ba su ɗauki Husumiyar Gobarau a matsayin wurin yawon buɗe ido ba kaɗai, saboda tarihin da ke tattare da shi ga ban mamaki ga kuma mahimmancin da yake da shi a ilmance, wanda yake nuni da yadda ake gudanar da addini da kuma fafutukan neman ilimi da ya zama ginshiƙin rayuwar mazauna jihar da kuma maƙwabtansu.
Yanzu wannan Asumiya Gobarau dai ya zama wajen a tarihin da kowa ya zo daga ɓangare ko ina ana zuwa ana kallo, kamar da ana zuwa wannan Durbin ta Kusheyi a gan a wayannan wuraren da kaburka na wannan tsohon sarakuna wanda suka mulki a wurin.
A shekarar 1921 an sake shimfiɗa wani ƙasaitaccen gini mai matuƙar ban sha'awa. Makarantar Katsina Teachers College, wanda shugaban mulkin Turawa na Najeriya Sir Hugh Clifford ya buɗe. An fara ɗaukan ɗalibai a shekara ta 1922, inda aka fara da kimanin ɗalibai 50 daga ɓangarori daban-daban na arewacin Najeriya. Tun wannan lokacin Katsina ta kasance a matsayin cibiyar ilimi. A shekarar 1933 aka ɗauki Firayim Ministan Najeriya na farko, Sir Abubakar Tafawa Balewa, a makarantar. Jim kaɗan bayan haka, a shekarar 1934, makarantar ta ɗauki Firemiyan Arewacin Najeriya na farko kuma Sardaunan Sakkwato, Sir Ahmadu Bello. A nan ne Tafawa Balewa da Sardaunan Sakkwato suka ƙulla zumunci na musamman da ta haifar da muhimman abubuwa a tarihin Najeriya.
In kana so ka fahimci rawar da shi lardin Katsina, wanda daga baya ya zama jihar Katsina, ya yi ga gudanar da sha'anin shugabanci da kuma maganar ilimi a Najeriya, to sai ka koma tun kahin samun 'yancin. Na farko, Katsina dai ita ce gari na farko ko ƙasa ta farko wanda Turawan mulkin mallaka suka fara kafa makaranta ta gaba da sakandare a jihar Arewa. Saboda haka Katsina Allah ya ba ta dama ta reni duk waɗanda suka yi shugabancin ƙasar nan wanda suka zo daga arewacin ƙasar nan. Za ka ga dukkansu in dai ba 'yan Katsina ba ne, to a Katsina suka yi karatu.
Makarantar Katsina Teachers College ta fidda shahararrun shugabannin Najeriya kamar gwamnan lardin Arewa na farko, wato Sir Kashim Ibrahim, ministan ilimi na farko a arewacin Najeriya, Isa Kaita, ministan harkokin Lagos a jamhuriya ta farko, Musa Yar'adua, babban alkali na farko a Najeriya, Justice Muhammad Bello, game da tsofaffin Sufeto Janar na 'yan sanda guda biyu, Alhaji Muhammadu Dikko Yusuf da Alhaji Ibrahim Coomassie, da kuma shugaban hukumar kula da ƙaddarorin gwamnati wato BPE na farko, Alhaji Hamza Zayyad Rafin Daɗi, da shahararren ɗan siyasa Alhaji Lema Jibril da dai sauransu. Hakan ba zai rasa kasancewa sakamakon karɓan ilimin addini da na zamani da aka yi da wuri ba a jihar Katsina.
Ilimi a ƙasar Katsina, ko yau muna labari da wa'ansu shugabannin addini. Abin da suka gwada mana, suka gaya mana cewa ilimi na Islama ya zo ƙasar nan fiye da shekara 1400. Ya zo a garin Katsina. To wannan ya ba mutanen Katsina dama suka yi fice a cikin harkoki na ilimi shi kanshi, wanda ya haifar da ilimin karatun zamani, wato wanda ake cewa boko, ya samu gindin zama. Domin shi ilimi, once aka ce ya zo wuri, kowane iri ne, to za ka ga waɗanda suka rungume shi, to duka ilimin komai ma za su runguma.
Nasarorin da aka samu a Katsina Teachers College sun haifar da kafa waɗansu rassa na makarantar. Na farko dai ita ce Kaduna Teachers College a shekarar 1938 da kuma Barewa College a 1942. Waɗannan makarantun sun ci gaba da yaye manyan masu ilimi waɗanda suka shahara a Najeriya. Waɗanda suka fito daga Barewa College sun haɗa da tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon, tsohon shugaban ƙasa daga 1966 zuwa 1976, da Janar Murtala Ramat Muhammad, shugaban ƙasa daga 1975 zuwa 1976, da kuma Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, wanda ya yi mulki tsakanin 1979 zuwa 1983, da Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua, shugaban ƙasa daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2009, sai kuma Janar Hassan Usman Katsina, tsohon gwamnan mulkin soja na arewacin Najeriya, kuma daga baya ya zama mataimakin shugaban ma'aikata a ƙarƙashin mulkin Janar Yakubu Gowon.
Allah ji ƙan rai, Janar Hassan Usman Katsina shi ne na farkon gwamnan mulkin soja na Arewa. Shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Domin da ya amsa, bayan da zai aje ne aka yi jihohi 12.
Daga nan ya koma Army Headquarters.
Ba shugabanni kaɗai Katsina ta rena ba, har ma da sauran manyan mutane kamar su Shehu Musa 'Yar'aduwa, wanda shahararren ɗan siyasa ne kuma ya riƙe kujerar mataimakin shugaban ƙasa a zamanin mulkin soja na Janar Olusegun Obasanjo daga 1976 zuwa 1979. Daga baya, Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa ya taka rawar gani a jamhuriya ta uku na siyasar Najeriya, inda ya kafa wata ƙungiyar siyasa na musamman da ake kira People's Front of Nigeria, wacce ta reni 'yan siyasa kamar su Babagana Kingibe da Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu da Magaji Abdullahi da Ango Abdullahi da Ahmadu Rufa'i da Yahaya Kwande da Abdullahi Aliyu Sama'ila da Wada Abubakar da su Babalola Borishade da Timothy Oguntuse Akinbode da Sabo Bakin Zuwo da Sunday Afolabi da Yomi Edu da su Tony Anenih da Chuba Okadigbo da dai sauransu.
Allah ji ƙan rai Shehu Musa Yar'adua a lokacin da ya zo ya kan takara ta shugaban ƙasa under SDP. Ya tai jihohin yamma wanda suke sun hi mu karatun boko, sun hi mu wadata, sun hi mu wayewa, amma ya je a can a cibiyarsu ya ciwo zaɓen, ya kada 'yan ƙasar. Me ya kawo? Saboda hatta 'yan uwansu sun ga cewa wannan mutum zai mana adalci fiye da ma wa'anda muke hannun tamu ne.
Daga nan People's Front sai ta rikide ta haɗe da wasu ƙungiyoyin siyasa da suka kafa jam'iyyar Social Democratic Party, SDP. Ƙungiyar Democratic People's Movement, wanda ta samu goyon bayan mutane kamar su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, sai ta rikide ta zama jam'iyyar People's Democratic Party, PDP, wacce ta lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 1999 ta kuma mulki Najeriya na tsawon shekara 16.
Ba a taɓa wani zamani wanda za a ce ba a samu muhimman mutane daga jihar Katsina sun taka muhimmiyar rawa ga tafiyar da gwamnatin Najeriya, da tafiyar da gwamnatin wato Arewa, ko kuma da muka zo jihar Arewa ta tsakiya, har muka zo jihar Kaduna, har zuwa yanzu da tsohon lardin Katsina ya zama jihar Katsina.
An haifi Janar 'Yar'aduwa ne a jihar Katsina, kuma ya fito ne daga gidan Fulani masu sarauta. Baban shi Musa 'Yar'aduwa malami ne wanda daga baya ya zama ministan harkokin jihar Legas a jamhuriya ta farko daga 1959 zuwa 1966. Shi ma tsohon ɗalibi ne a Katsina Teachers College. Ƙanin shi kuma, wato Umaru Musa 'Yar'aduwa, ya yi gwamnan jihar Katsina kafin ya zama shugaban ƙasa, wanda bayan rasuwansa ne akan karagar mulki Goodluck Jonathan, wanda shi ne mataimakin shi a lokacin, ya karɓi ragamar mulki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ake karramawa a cikin gida Najeriya da kuma ƙasashen waje saboda sauƙin kanshi da sanin ya kamata da kuma adalci, ya doke Dr. Goodluck Jonathan a zaɓen shekara ta 2015, ya kuma sake lashe zaɓe karo na biyu a shekara ta 2019.
An zo an yi haɗaka ta jam'iyyu a 2014. Haɗakar ta haifar da me? Aka ga cewa hatta su a wannan lokacin, in ka ɗauki kudancin Najeriya, ba wanda suka fi ƙarfi a haɗakar kamar jihohin wato inda ake cewa South West, kudu maso yamma. Amma su suka shiga gaba kan tabbatar da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya samu tiket na takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
A A lokacin da Najeriya ta dawo ga tsarin demokradiyya a shekara ta 1999, ta fuskanci ƙalubale musamman wajen tafiyar da al'amuran majalisar tarayya. A daidai wannan lokacin ne Allah ya sa hakkin gudanar da shugabancin majalisar wakilai ta faɗa hannun mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda cikin hikima da basira ya haɗa kawunan 'yan majalisan don ci gaban Najeriya.
Ita majalisa, in kana maganar dimokuraɗiyya, to ita ce ta farko. Domin ko judiciary ai su za su yi dokar, balle judiciary su yi aiki da ita. Su za su yi dokar a bisa doka a rantsar da shugaban ƙasa ko gwamna ko wani. Ka gane? Amma kuma ita ce wadda mutane ba su fahimta cikakken fahimta ba.
A ɓangaren mata kuwa, jihar Katsina ta taka rawar gani inda aka samu likita mace ta farko a arewacin Najeriya, wato Dr. Halima Adamu. Hakika, Katsina ta raini manyan mutane a Najeriya masu ɗimbin yawa, daga ma'aikatan gwamnati zuwa 'yan siyasa da manyan sojoji har ma da 'yan kasuwa, waɗanda ma ba 'yan asalin jihar ba kaɗai, har ma da sauran ɓangarorin arewacin Najeriya.
Najeriya gaba ɗaya, dukkan manyan arewa da suka mulki arewa sun fito ne daga neman ilimi a Katsina Middle School. Idan za ka duba Sardaunan Sokoto da sauran manyan ministoci har ma su Tafawa Ɓalewa sun yi karatu a Katsina Middle School. Ita ce makaranta ta farko a Najeriya wanda Turawa suka ba ta ƙarfi, saboda Turawa lokacin da suka zo sun baje kolinsu a Katsina domin amsar da Sarki Muhammadu Dikko ya musu ba tare da ja-in ja ba. Sun girmama Katsina, sun ba ta fifiko wajen ilimin zamani. Kuma haka aka yi, dukkan manyan Najeriya na ko musamman Arewa sun yi karatunsu ne a Katsina Middle School.
Jihar Katsina na ɗauke da masarautu guda biyu waɗanda suka taka rawar gani wurin kafa ƙasashen Hausa guda bakwai. Su ne masarautun Katsina da Daura. An gina fadan masarautar Katsina ne a cikin ƙarni na 12, inda aka yi amfani da tsarin gini irin ta Hausawa. Gini ne da aka zurfafa tunani wurin yin shi. An gina shi ne da nufin yin nuni ga al'adun Hausawan da ke jihar Katsina. Bayan ga ainihin ginin fadan, akwai ɗakin ajiye kayan wasan ƙwallon doki inda akwai hotunan ƙungiyoyin wasa da kuma kofuna da ke nan tun shekarar 1920. Fadan Sarkin Daura da ke garin Daura shi ma tsohon gini ne da ke tattare da tarihin 'yan jihar Katsina. An gina shi ne a cikin ƙarni na 7 a zamanin mulkin Magajiya Daurama. An gina shi ne da tubalin da aka gasa su a rana da asabari. A cikin gine-ginen da ke fadan akwai zauren gani, wanda wani ɗaki ne inda tsofaffin sarakunan ƙasar Hausa ke gudanar da tarurrukansu. Ba za a iya kammala tarihin Daura ba sai an taɓo rijiyar Kusugu da ke cikin tsohon birnin Daura saboda mahimmancin da ke tattare da ita a tarihin Hausawa. Rijiyan na da alaƙa sosai da tarihin sarauta a ƙasar Hausa. Tarihi na nuna cewa an gano rijiyar ne a ƙarni na 7 a zamanin mulkin Sarauniya Daurama, wanda aka ce ta sauya babban birnin Daura daga tsohon birni inda yake a zamanin da zuwa inda aka sani a matsayin garin Daura na yanzu, sabili da sabon wurin samun ruwa da aka samu, wato rijiyar Kusugu. Mazauna Daura a wannan lokacin sun daɗe suna fama da matsalar rashin ruwa kafin zuwan Bayajidda ɗan Sarki Abdallah, sarkin garin Bagadaza. A halin yanzu, rijiyar Kusugu na killace a matsayin wurin tarihi. Masu yawon buɗe ido na cikin gida da na waje na ziyartar rijiyar. Takobi da wuƙan da Bayajidda ya yi amfani da shi wurin kashe macijin da ya addabi mutanen garin da kuma gangunan sarautan matar shi Magajiya Daurama duk yanzu sun zama cikin kayan sarautan Daura.
Kuma suna nan a killace a fadan sarki. Rijiyar Kusugu ba ta taɓa ƙafewa ba, kuma ana iƙirarin cewa ruwan na maganin cututtuka da dama. Mutane 'yan Katsina na amfani da bukukuwa wurin haɗuwa da 'yan uwa da abokan arziki da ba su zaune a yankin a lokaci ɗaya. Mafi yawanci za a ga mutanen da ke da yare da al'adu iri ɗaya na zaune a tare cikin lumana. Mutanen Katsina ba a bar su a baya ba a wannan fannin, da inda suke bukukuwa irin su bikin gani da bikin sallah da jaji. Idan ka ziyarci jihar Katsina a lokacin waɗannan bukukuwan, za ka ga irin muhimmancin da suka ɗauke su da shi. Kasuwar dabbobi na Ciranci na da nisan kilomita 30 daga garin Katsina. Ita ma muhimmiyar kasuwa ce da ta shahara musamman ta fannin dabbobi da hatsi da kayan lambu. Kasuwan na samun halarcin 'yan kasuwa daga ɓangarori daban-daban na yankin Afirka ta Yamma. Jihar Katsina ta yi sa'an samun shugabanni masu kishi da hangen nesa a tun lokacin da aka kafa ta. Kanal Abdullahi Sarki Mukhtar ne gwamnan jihar na farko daga watan Satumban 1987 zuwa watan Yulin 1988. Sai Kanal Lawrence Onoja daga watan Yulin 1988 zuwa watan Disamban 1989. Sai Colonel John Yahaya Madaki daga watan Disamban 1989 zuwa watan Janairun 1992. Sai Alhaji Sa'idu Barda, wanda shine gwamnan farar hula na farko daga Janairun 1992 zuwa Nuwamban 1993. Sai Navy Captain Emmanuel Acholonu daga 9 na watan Disamban 1993 zuwa 22 ga watan Agustan shekarar 1996. Bayan shi sai Kanal Sama'ila Bature Chama daga ranar 22 na watan Agustan 1996 zuwa watan Agustan 1998. Sai Colonel Joseph Akagage daga Agustan 1998 zuwa Mayun 1999. Daga nan sai Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa daga ranar 29 na watan Mayun 1999 zuwa 29 na watan Mayun 2007. Sai kuma Ibrahim Shehu Shema daga ranar 29 Mayun 2007 zuwa 29 na watan Mayun 2015. Sai kuma Right Honorable Aminu Bello Masari daga ranar 29 Mayun shekara 2015 har zuwa yanzu.
One quality na shi Dallatu, za su shi gabana yana saurare. Bature na cewa is a good listener. To duk mai saurare ya saurari problem na mutane ko na abokan aikin shi, to zai samu nasara insha Allah.
A halin da ake ciki yanzu, akwai ƙananan hukumomi guda 34 a jihar Katsina, sun haɗa da Bakori, Ɓatagarawa, Batsari, Baure, Bindawa, Charanci, Ɗandume, Ɗanja, Ɗan Musa, Daura, Dutse, Dutsin-Ma, Faskari, Funtuwa, Ingawa, Jibiya, Ƙafur, Kaita, Ƙanƙara, Kankiya, Katsina, Kurfi, Kusada, Mai Aduwa, Malumfashi, Mani, Mashi, Matazu, Musawa, Rimi, Sabuwa, Safana, Sandamu da kuma Zango. Cikin shekara 60 da Najeriya ta yi da samun 'yancin kai, jihar Katsina ta ci gaba da zama jagora wajen shugabanci, kuma kamar yadda hasumiyan Gobarau yake tsaye a tsakiyar garin Katsina, haka Katsinawa suke ci gaba da zama zakarun gwajin dafi a fannoni daban-daban na rayuwar Najeriya. Maraba da zuwa Katsina.